بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau rana ce ta farin ciki saboda mun haɗu saboda taya ‘yan uwa murna na khatamar Qur'an. Shi Alƙur'ani shi ne littafi gagara koyo, shi ne littafin da ba abin da yake da maƙiya kamar sa. Sannan maƙiyansa suna da cikakken training, sannan maƙiyansa suna da cikakkun makamai na zamani. Amma tun daga ran da ya sauka har zuwa yau ba a samu wani wanda ya samu lahani gare shi ba. Wanda ya zo da Ƙur'ani bai taɓa karatu gurin wani ba, baya rubutu, baya karatu, bai kwanta gaban kowane malami ba, kuma ya ilmantar da duniya gaba ɗaya. ‘Yan uwansa annaba alaihi salatu wassalamu waɗansu sun shekara 1000. Mun je kabarin Annabi Shu'aibu alaihi salam ya haura 1000. Waɗansu sun shekara 400, waɗansu 500, waɗansu 900. Amma shi alaihi salamu shekara 63 ne, amma ya canja duniya gabaki ɗaya da wannan littafi wanda an ƙalubalanci Larabawa masu fasaha, gwanayen magana, yadda ka san shan ruwa haka magana take a gurinsu. In suka samu ɗan amura, matsolo, furar danko a shekarar damu babu ta kurɓa, in suka sa shi a gaba suka yi kalma sai ya tattara dukiyarsa kaf ya rabar da ita. In suka samu matsoraci wanda yana jin kyat zai koma bayan sa ya kasa ya goya, in suka sa shi a gaba suka yi magana sai ya tinkari mutuwa baya jin tsoro. Masu wannan aka ce su zo da ayoyi 10 ko surori 10 da Alƙur'ani suka kasa. Da suka kasa sai aka ce to percentage ɗin an rage shi daga 10 an zubar da 9, ƙwaya ɗaya yake so a zo da shi, suka kasa. Bayan sun kasa, dan a ƙalubalance su ko za su harzuƙa, sai ya ce in an gansu a kashe su. A ribace iyalinsu, a ribace dukiyarsu. Ko sa fasata su kwaikwayi Ƙur'ani suka kasa. Sannan sai ya ce to ƙalubalen ya ɗauke shi daga Balarabe, ya haɗa dukkan mutum da wannan ƙalubale kuma ya shigo da aljan. Ya ce la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi wa law kana ba'duhum li ba'din zahira. Wannan Ƙur'ani ina ga ba mahallin da zan iya magana akan mu'jizarsa ba ne. Mu'jizar Ƙur'ani tana cikin fannin da nake koyarwa a jami'a. Ɗalibanmu na jami'a su ne wanda za mu iya bayani filla-filla ta irin yadda Alƙur'ani yake gagarar koyo. Amma a dunkule a taƙaice, Ƙur'ani shi ne littafin tarihi wanda tun kafin a halicci mutum ya zo da tarihinsa, kuma shi ne yake ci gaba da magana har zuwa ran da za a rufe ƙofar wuta da ƙofar aljanna. Littafi ne na tattalin arziki, littafi ne na siyasa. Ayoyin da aka karanta a nan, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai maganar siyasa ce. Me siyasa? Ɗan adam zai wakilci Allah a doron ƙasa. Ubangiji sai ya ce ga mala'iku zan halicci wata halitta.
Kuma zan ba ta kima ta zama wakiliyata. Sai mala'iku suka nemi ƙarin bayani, suka ce da Allah, yanzu ka sa wa yanda za su dinga kisan kai, suna zub da jini, suna ɓanna, ko kuma gashi tasbihi muke, muna kaza muna kaza. Sai ce ai na san abin da ku sani ba. Ya da shi Annabi Adamu alaihi salam ya ba shi ilimi, a ƙarshe ce su gaishe shi. To abin da yake cikin nan da nake littafin siyasa, siyasa yake koyarwa. Idan mutum yana mulki to ba zai zama dictator. Allah shi ne mahaliccin kowa, mahaliccin kowa, duk abin da ya yi, amma sai da ya tattauna da mala'iku kuma ya convincing ɗinsu suka gamsu da abin da zai, saboda in ɗan adam ya zo duniya in zai mulki haka ya kamata yi. Sannan ilimi ya cire maguzanci daga ciki, ya cire tsokana daga ciki, ya cire canfi daga ciki. Ƙur'ani ya ajiye ƙa'ida ta ilimin biology a inda Ubangiji yake cewa bal yanzuru insanu ila ta'ami, afala yanzuru insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Ƙur'ani ya zo ya ajiye ilimin biology, shine ilimin ɗa a cikin mahaifiyarsa. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ya ajiye wannan ƙa'ida. Ƙur'ani ya ajiye ilimi na astronomy. Daga cikin abin da ɗaliban da suka karanta, ja'alna laila wan nahara ayatayn fa mahawna ayatal layli wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan. A nan ya gaya mana yadda ake yin solar calendar. A wani ayar kuma ya mana yadda ake lunar calendar. Wannan Ƙur'ani ya zo da lissafe-lissafe da abubuwa iri-iri, shi ne a dunkule dai abin da zan iya wato ɗan gabatarwa kenan saboda larurar lokaci. Sannan in kana neman ilimin linguistics, Ƙur'ani ya zo da shi, ka karanta ulumul Ƙur'ani za ka gan su. Sannan shi kaɗai ne littafin da aka tsefe. Ɗaliban nan yanzu da suka zo su dinga gabatarwa, basmala harafi nawa ce? Aka ce 19. Suka fitar da lissafi da wanda ya karanta ta ga ladan da zai samu. Don ka duba calculator, in ka bi ta za ka ga wannan 19 da ita aka fitar da wannan dalma, dalma take iya fitar da lissafi, in ba wani ba za ta yi. Sannan wannan littafi Alƙur'ani shi ne littafin tarbiyya, shi ne littafin saita hankalin ɗan adam. Idan da shi duniya za ta zauna lafiya. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so na gabatar mana, masu karanta Alƙur'ani ya yi ƙoƙari mu zama mana siffanta wato aiki da Alƙur'ani, saboda Annabi alaihi salamu, Nana Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, amma Ubangiji da kansa ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Siffar da nake so ɗalibai a siffanta da ita ce gaskiya. A kiyaye siffar ƙarya, duk wata siffa mummuna to ba wacce da kai ƙarya. Ko Iblis wani gurin yana jin tsoron yin ƙarya, yana toga cewa in ya ce da Allah zan koyar da bayan ka gaba ɗaya, amma sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, da kare ƙarya kuma maƙaryaci ne dama. To da haka sai mu kiyaye wannan. Sannan ladabi da girmama malami. Kissar Annabi Musa alaihi salamu da bawan Allah nagartacce ita ya kamata ɗalibai a ɗauka. Annabi Musa alaihi salamu abokin zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala, kalimullahi ne kuma najiyullahi ne. Kuma yana cikin ulul azmi min rusuli. Shi Allah ya bawa at-Taura, shi ne mai jama'a mai yawa. Amma da ya haɗu da wancan bawan Allah, bai ce da shi ina so zan bi ka ba. In ya ce ina so zan bi ka, ya gabaci malaminsa. Duk da irin abin da yake shi na alfarma da ma'arifa da annabta da risala. Amma kalmar da ya faɗa a Ƙur'ani, hal attabi'uka, shin na bi ka? Bai ce zan bi ka ba. In ya ce zan bi ka yayi hukunci, amma na bi ka ya iya ce masa i, zai iya ce masa a'a. An koya wa dukkan ɗalibi kada ya je gabaci malamansa a kowace irin harka sai da neman izini tukunna ta irin wannan sigar da ba zai zama ya wauta ya ci gaba su ba.
In yi wannan karatunsa zai albarka kuma zai yi naso. To da haka a ƙarshe abin da nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da abu uku a cikin wannan makaranta shine matakin rayuwa na ƙarshe. Zama ita rayuwa akwai sirrin wujudi, akwai al'ilmi namu, shine mataki na biyu. Na ƙarshe shine istimrariyatul wujud, wanda rayuwa za ta ci gaba za ta ƙare ba. To makarantar nan tana cikin makaranta. Ta farko ginin makaranta yana daga cikin sadakatun jariya, za a ci gaba da samun alheri ko bayan baya. Na biyu, malaman da suke koyarwa, ba da ilimi sadaka ce jariya, ita ma za a yi ta ɗorawa. Na uku, ‘ya'yan da suke karatu su ne sadaka jariya na mahaifansu, wannan karatun suka ɗora su. Muna roƙon Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku a ciki, kuma Allah ya albarkaci makarantar, Allah ya mata albarka, ya albarka ga wanda suka fita, ya albarka ga wanda za su fita yanzu, ya albarka ga wanda suke ciki, ya albarka ga wanda za su zo. Allah ya saka wanda ya makarantar da alheri, ya saka wanda suka taimaka masa, ya saka wa malaman da suke koyarwa, kuma Allah ya hore mana ikhlasi, kuma iyayen yara muna roƙon Allah su zama suna da ikhlasi, shawarwarin da aka ba su na kulawa da yara da jin tausayi, muna roƙon Allah ya taimaka musu su kammala. Sannan a ƙarshe abu mai wanda ya sa ake cikin raina haka cikin damuwa shine shekarar da aka yi wancan, to hajiya tana da rai, to yau kuma sai ga shi ba ta da rai, amma na tabbatar a yanzu tana jin abin da ake. Saboda me? Saboda Ubangiji yana cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Wanda suke rayuwar barzakh ana gaya musu abubuwan da ake ciki. Mai ciki za su sani in ta haihu ko ba ta haihu ba. Wanda ya yi tafiya za su sani ya dawo ko bai dawo ba. Saboda haka tana cike da farin ciki, ta haifi ɗa kuma ya ɗora akan tafarki madaidaici, ta kuma ba shi tarbiyya, ta kuma yi masa addu'a. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kore mata karamar lahira. Allah zai ta da rahama. Allah raya ta rayuwar barzakhu aminatan mutma'innatan fi farhin wasu wurin. Tashe ta gobe alƙiyama aminatan mutma'innatan fi farhin wasu wurin. Ta tarwa isin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shigar da ita aljanna tare da mahaifan cikin aljannar firdausi biduni hisabin wala iqabin wala mashaqqatin. Kuma a nan Allah ya sa Qur'ani ya zai mana tsani da samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, tsani na shiga aljanna, tsani na tsira. Zai mana garkuwa daga sharrin Iblis, zai mana garkuwa daga sharrin Yahudi da Nasara, zai mana garkuwa na sharrin kawukanmu da kuma sharrin sayyi'atul a'mal. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.